Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, ina muke karanta muku littafin Imara wallafar Nana Mira. Ranar Litinin misalin ƙarfe 7:15 na safe, tsaye take a ƙofar ɗakin, hannunta riƙe da wani ƙaramin madubi tana kallon fuskarta. Granny ce ta fito tana murmushi, ta kalle ta tace, "Oh, su o'o za a fara zuwa makaranta." Murmushi Imara ta yi tana kallon madubin ta ce, "Ya kika ganni? Na yi kyau?" Jinjina kai Granny ta yi ta ce, "Ai dama kina da kyawun ki. Kin yi kyau masha Allah." Dariya ta ce, "Yauwa, kuma Granny na ga har yanzu bai zo ba, ko ba shine zai kai ni ba?" Dafe kai ta ce, "Yau na ga hayyatacciyar yarinya, ba sai ya gama abin da yake yi ba zai zo." Langubar da kanta ta ce, "Ai sauri nake yi ne." "Sai ki tashi sama ai," Granny ta faɗa tana barin wajen. Turo baki ta yi ta ajiye madubin ta shiga gyara akwatin da ke gabanta. Ganin har ta gama bai zo ba yasa ta koma kan tabarma ta zauna ta zuba uban tagumi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Karfe 7:30 daidai Granny ta fito daga ɗakin, hannunta riƙe da rediyo tana jin kanun labarai. Wani abu ne ya zo ya tokare wa Imara ƙirji, ganin kamar ma Granny bata damu da lamarin nata ba. Kujera Granny ta samu ta zauna tana sauraron labaran ta hankali kwance. Kwantawa ta yi akan tabarmar ta shiga birgima tana kuka. Kallon ta Granny ta shiga yi baki buɗe, tana ƙoƙarin magana aka yi sallama aka shigo. Tsam ta tashi zaune ta shiga share hawayenta. Tabarma Granny ta shimfiɗa masa ya zauna. Bayan sun gaisa ya ce, "Me aka yi mata kuma?" Jiki a sanye Granny ta ce, "Wai saboda baka zo ba shine take kuka." Kallon ta yayi yaga tana share hawaye, murmushi yayi ya ce, "In dai makaranta ce sai ta gundure ki, ke da zaki je ki zauna a can?" Turo baki ta yi bata ce komai ba. Suka yi sallama da Granny sannan ya tashi ya fita. Tashi ita ma ta yi tana kallon Granny. Da gudu ta fada jikinta tana kuka. Gaba ɗaya tausayin yarinyar ya kama ta. Tunanin yadda za ta yi rayuwa a makaranta na tsawon wani lokaci take yi. Sai da suka yi mai isar su sannan ta rako ta har bakin mota. Ta shiga tana ɗaga musu hannu har suka ɓace wa ganinta. Secondary School Hadeja boarding section. Murmushi yayi yana kallon ta, ganin yadda ta fara mutsi-mutsi da idanu ya ce, "A'a, tafi mana." Turo baki ta yi tana shirin yin kuka ta ce, "Ni a nan zaka bar ni?" Jinjina mata kai yayi yana zura wayarsa aljihu ya ce, "Eh mana, ki yi karatu da kyau kin ji yar albarka." Fashewa ta yi da kuka ta rufe fuskarta da hijabin jikinta. Kallanta daraktan yayi yana murmushi ya ce, "Yar baba mai rigima, ke da zaki shiga secondary school ke ce kike kuka kuma? Ai murna zaki, babu abin da za a yi miki a school ɗin nan kin ji? Zaki yi rayuwarki kamar a gida, kuma ai lokaci bayan lokaci zai dinga kawo miki ziyara." Tashi ta yi ta fice daga ofis ɗin tana kuka. Tashi shi ma yayyaba bayanta. Tsaye ya same ta jikin wani block ta rufe fuskar ta sai kuka take. Karasawa ya sa hannu ya tallafa fuskar ta yana murmushi ya ce, "Ban san rigima fa Imara. School ɗin ne kuma baki so yanzu?" Cikin shekar kuka ta ce, "Ni ba school ɗin ne bana so ba, ni ba zan kwana ba, ni a gida zan dinga kwana, bana son boarding school. Ka mai da ni gida dodo, wallahi in dai a nan ne to bana so." Shiru yayi yana tunanin hanyar da zai bullo mata. Kusan minti 5 kafin ya ce, "In har baki yarda kin zauna a school ɗin nan ba, ba zan sake zuwa inda kike ba, ba za ki sake gani na ba har abada, zan rabu da ke ne kawai." Ɗago rinannin idanuwanta ta yi ta zuba masa idanu. Ɗauke kansa yayi yana kallon gefe ya ce, "Shige mu je." Goge hawayenta ta yi ta yi gaba, numfasawa yayi sannan ya bi bayanta. Ga mamakin sa sai ya ga ta yi hanyar inda aka kwatanta musu hostel ɗin nasu. Ci gaba yayi da binta har suka je ƙofar hostel ɗin sannan ya ga ta tsaya. Kallonta ya shiga yi, ta juyo a hankali ta sake goge idanunta ta ce, "Ka tafi kawai, zan zauna a nan, ko da ba zan ji daɗi ba, zan yi karatu mai yawa ko dan na samu na biya ka kuɗinka. Zan zauna kar ka damu. Dadi na kafin ya mutu ya ce min na karɓi dukkan abin da ya zo min a rayuwa. Ta iya yiwuwa wannan shine alkhairin nawa. Insha Allah zan karɓe shi hannu bibbiyu." Tunda ta fara magana yake binta da kallo. Kalamanta sun fi ƙarfin shekarunta, tana da kaifin basira sosai kuma ta iya faɗar magana. Ya ɗan numfasa kafin ya ce, "Idan kin ga ba kya son makarantar nan sai na sauya miki Imara." Murmushi ta yi mai haɗe da hawaye ta ce, "Kar ka damu kanka, zan zauna a nan, na gode sosai." Ba dan ransa ya so ba, sai dan baya so yana dinga ja in ja da ƙaramar yarinya. Yayi murmushi ya ce, "Shikenan, ki yi karatu da kyau Imara." Jinjina masa kai ta yi tana murmushin ita ma. Sallama suka yi ya bar makarantar, ita kuma ta shiga hostel ɗinsu. Tun daga wannan ranar Imara ta mai da hankalinta kan karatu. Duk wani abu da za a yi na ci gaban makaranta za ka same ta a gaba. Hatta malamai sai da suka shaida ta akan wannan. Sai dai ba ta da ƙawa ko guda ɗaya. Rayuwarta take yi ita kaɗai, bata san me Menene zama a yi hira da ƙawaye ba. Iyakacinta da ƙawa a gaisa. Tun daga wannan ranar kuma dodonta bai sake zuwa ba. Tun tana saka ran za ta gan shi har ta fara cirewa. Sai dai duk lokacin ta samu dama sai ta zauna ta yi kuka, duk da bata taɓa rasa abin buƙata ba. Dan duk wani abu wanda za ta buƙata da ma wanda bai zama dole ba sai da ya wakilta wanda zai dinga bata. Lokaci zuwa lokaci Granny tana kawo mata ziyara, ta taho mata da wani abin ita ma. A haka rayuwa ta ci gaba da garawa. A haka rayuwa ta ci gaba da garawa. Mintuna na shuɗewa zuwa awanni, awanni na shuɗewa zuwa kwanaki, haka kwanaki suna shuɗewa zuwa watanni, watanni kuma zuwa shekaru, har Allah ya kawo ta ajin ƙarshe kuma satin ƙarshe. Zaune suke a ƙasan wani block, wasu suna riƙe da wayoyi, wasu kuma suna faman hira. Imara kuwa na can gefe kusa da wasu ciyayi ta zauna, tunani ne fal aranta, babu abin da take marmari sai komawa gida. Allah Allah take su ƙarasa papers ta yau ta koma gida. Tana cikin wannan tunanin ta zo ta dafa ta, zama ta yi gefenta tana murmushi ta ce, "Miss So Silent, ke ko da yaushe shiru abinki ko? Yau fa za mu yi candy amma kin kasa sakar jikinki da kowa. Kina gani ana ta ɗaukar hotuna, an zo da zafafan wayoyi, amma ke kina nan zaune kina tunani, wai me ke damun ki ne?" Dan murmushi Imara ta yi cikin wata daddadar murya ta fara cewa, "Ni ban ga aibu dan na zauna ni kaɗai ba, beside ma kin san ni ban yi sabo da mutane ba, na fi so a zauna ni kaɗai, a kammala exam mu yi assembly na tafi gida." Taɓe baki Fahima ta ce, "Tabɗijan, ke ba ma wannan ba, wai yaushe zaki ba brother na dama ne Imara? Kin san yanda yake son ki kuwa? Wallahi mun kasa gane kan yaya Bashir saboda ke. Kowace mace sai ya ce bata yi masa ba. Kin san dama shi a tsarinsa yana son auren mata kyawawa irin shuwa haka, ke ma kuma ga ki da kyawun ki kamar Balarabiya. Fatan dai ba wani kika riga da kika mallaka wa zuciyar taki ba, dan na san babu wani namiji da zai ganki ya ƙyale." Kallon Fahima kawai ta yi ta ɗauke kanta tana wasa da 'yan yatsunta wanda suka kasance dogaye masu kyau. Sanin halinta yasa Fahima ta yi dariya ta ce, "To bebiya, tunda ba za ki yi magana ba sai ki tashi mu je, an kawo paper." "To mu je," ta ji Imara ta furta bayan ta miƙe tsaye. Girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki." Karfe 12:45 shiru wajen assembly ɗin ya ɗauka, kasancewar daraktan da aka sauya mace ce kuma mafaɗaciya. Bayan ta kammala jawabai aka fara kiran ɗaliban da suka kasance masu hazaƙa a cikin makaranta. Sunan head girl aka fara kira, wato Imara Ahmad. Tafi wajen ya ɗauka, wasu na fito. Kowa ya yarda Imara ta cancanci girmamawa daga makaranta. Bayan an bata kyaututtuka aka yi musu hoto da malamai, sannan aka sallami kowa. A bakin gate kowa ya samu danginsa sun zo tafiya da shi. Da idanu Imara ta bi su tana tunawa da dadinta, ta tabbatar da yana raye shine zai fara zuwa kafin uban kowace yarinya. "Barka dai 'yan mata." A ɗan firgice ta juya, tsaye yake cikin wasu ƙananan kaya na riga da wando, ya sanya glasses baki a idanunsa. Ɗan dogon namiji ne amma ba shi da haske, sai dai kana ganin fatar tasa ka san yana hutawa. Ganin kamar ta ɗan yi nisa ya sa ya kyasta hannunsa. Kallonsa Imara ta yi sai kuma ta ɗauke kai. Murmushi ya ce, "Ko ba kya magana ne Imara?" Dan sunkuyawa ta yi ta ce, "Ina yini?" Murmushi ya ce, "Lafiya kalau, an gama exam lafiya?" "Alhamdulillah," ta furta a gajarce. Fahima ce ta ƙaraso gurin tana murmushi ta ce, "Yaya mu tafi, ina matsi na ga momi." Kallonta yayi ya ce, "To yar gidan momi, mu tafi mu bar kawar taki?" Kallon Imara ta yi ta ce, "Haba, mu tafi tare mana sai ka kai ta gida." Ta jawo hannun Imara ta ce, "Mu je friend." Girgiza kai Imara ta yi tana sake kankame gift ɗin hannunta ta ce, "No, zan tare na Pep ya kai ni kawai, ku je, nagode sosai." Harar ta Fahima ta yi ta ce, "Da Allah bana son irin haka, ki shiga mu je na ce." Murmushi kawai Imara ta yi, dan idan bata yi niyyar yin abu ba babu wanda ya isa ya sanya ta ta yi. Ganin ta coge a wurin ne yasa Bashir ya ce, "Kin ga rabu da ita, da Allah Imara shiga na sauke ki, kar ki daɗe baki je gida ba, ko baki son ki ga ƴan uwanki ne?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi sanin ta buɗe motar ta shiga. A boot aka sanya trolley ɗin nasu sannan suka bar makarantar. A ƙofar gidansu yayi parking ya kashe motar ya juyo yana kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Haɗe gifts ɗinta ta yi tana ƙoƙarin buɗe motar ya ce, "A'a, ko sallama babu zaki tafi?" Hannunta akan handle ɗin ƙofar ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Dan murmushi ya ce, "Shikenan, tunda na ga gidan zan zo." Da sauri ta kalle shi sai kuma ta sunkuyar da kanta. Fahima da ke kallon su tun ɗazu ta ce, "To friend, bye bye, Allah ya kaddara saduwar mu." Murmushin Imara ta yi tana kallon ta ce, "Na gode sosai Fahima, sai an jima." Murmushi suka yi a tare, ta buɗe motar ta sauka. Sauka shi ma yayi ya ciro mata trolley ɗinta yana murmushi ya ce, "Sai na zo ko?" Dan murmushi ta yi bata ce komai ba ta juya ta shige gida. Da ɗan saurinta ta shiga cikin gidan tana murmushi ta ce, "Granny, Granny, ki fito na dawo." Shiru Imara ta ji, hakan yasa ta ɗan haɗe rai ta ce, "Wai kina ina ne?" Ajiye kayan hannunta ta yi akan tabarma sanin ta shige cikin ɗakin da sauri. "Granny, ina ta kinan ki kina bacci, ko zuwa ki ɗauke ni ma baki yi ba," ta faɗa tana faɗawa kan katifar. Murmushi ta yi ta shiga janye bargon da ta rufe tana cewa, A wannan zafin kika rufa Granny? Gaskiya kasa ƙarasa maganar ta yi saboda ganin yadda Granny ke rawar sanyi. A firgice ta ce, "Subhanallah, baki da lafiya ne dama? Zazzaɓi kike yi?" Hannunta Granny ta kama, jikinta na rawa, ta ce, "Fatima." Kallanta Imara ta yi tana hawaye ta ce, "Na'am Granny." "Sannu, bari na kira likita ya duba ki ko mu je asibiti ne?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Ai ciwo na ba na asibiti ba ne Imara, ke dai ki dinga yi min addu'a kin ji, ki daina wannan kukan," ta faɗa tana share mata hawaye. Riƙe hannunta Imara ta yi tana girgiza kai ta ce, "A'a Granny, wallahi ban san baki da lafiya ba, ai da na nemi excuse a makaranta na zo. Ki tashi mu je asibiti dan Allah, ni bana so na ga mutum ba shi da lafiya, barin ma kuma ke. Ki tashi kin ji Granny ta. Ta miƙe daga kan katifar ta buɗe kayan su ta ɗauko mata hijabi. Kalanta kawai Granny take yi tana mata murmushi mai haɗe da hawaye. Dawa Imara ta yi ta sanya mata, ta ɗago ta tace, "Tashi mu tafi kin ji, daure dan Allah." Girgiza kanta ta yi, idanunta na neman rufewa, ta ce, "A'a Imara, dai na taɓa ni, ciwon da ke jikina baya son a taɓa shi. Akwai wasu maganganu da nake so na faɗa miki Imara, dan Allah ki kula da rayuwa, ki yarda da duk ƙaddarar da ta zo miki. Ba lallai yanzu ki fahimci abin da yake akwai ba, amma tabbas wata rana za ki gane abin da nake yawan gaya miki. Idan kina da rabo za ki iya haɗuwa da iyayenki, idan kuma Ubangiji bai kadarta ba to shikenan ke da su har abada." Hannunta ta sanya cikin Samirar da ke gefenta ta zaro wata kyakkyawar sarƙa, sai kyalli take yi. Cikin karkarwar hannu ta damƙa mata cikin nata siririn hannun, tana kallonta da idanunta wanda suka fara rufewa ta ce, "Wannan ita ce kaɗai ragowar abin da yake mallakinki, ki kula da ita, kar ki bari ta bar wuyanki Imara, domin ita ɗin ƙaddarar ki ce." Kuma tsit ɗan ƙaramin bakin ya ɗauki shiru na wasu sakwanni kafin Imara ta mayar da idanuwanta kan mahaifiyar tata. Ta kalle ta da son sanin abin da ya sanya ta yi shiru, sai dai yanda ta ga idanunta sun kafe ya sanya ta saki wani razanannen ihu. Sakinta Imara ta yi ta shiga girgiza kai, bakinta na rawa ta ce, "Granny, ba na son irin wannan wasan, don Allah ki daina yi min shi, ki tashi kawai kin ji." Jin ta yi shiru bata ce komai ba yasa ta tashi a firgice ta yi waje. Makotansu ta je gidan Baba Hansatu, zaune ta same ta tana yanka kuɓewa. Ta ƙarasa cikin tashin hankali ta ce, "Baba, zo mu je ki ganta, Granny ce, tashi mu je dan Allah." Baba Hansatu ta ce, "Menene ya faru?" Waje Imara ta yi tana ihu, mayafi ta zara akan igiya ta yi waje, kafar ta babu ko takalmi. Zanin da ke gefen ta Baba Hansatu ta sanya ta rufe fuskarta. Wata zabura Imara ta yi ta ƙarasa wajen ta yaye zanin ta rungume Granny, jikinta sai wata irin kyarma yake yi. Hannunta Baba Hansatu ta kama tana kuka ta ce, "Ki yi haƙuri Imara, Allah ya yi wa Asiya rasuwa. Daman tun da kika tafi makaranta ciwo ya zo ya ci ƙarfinta, gashi kuma yanzu ya yi ajalinta. Ki yi mata addu'a kawai kin ji." Girgiza kai Imara ta yi tana sauke ajiyar zuciya, don kuka ma ya gagara ta yi shi. Tashi Baba Hansatu ta yi ta fita don faɗa wa sauran maƙotansa a shigo a yi sutura a kai ta gidanta na gaskiya. Bayan wasu kwanaki zaune take akan tabarma a tsakar gidan, ta cure jikinta waje ɗaya. Tunani ne fal zuciyarta. Ranar da aka kai Granny kabari bata sake samun nutsuwa ba. Shikenan ita yanzu bata da kowa, kowa ya tafi ya barta. Babu dadinta, babu umma, babu Granny, babu dodo. Kowa ya gudu ya barta ita kaɗai. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta tana yi babu ƙaƙƙautawa. Sallama aka yi, ta ɗago kanta ba tare ta amsa ba. Kwanan abincin ta ajiye mata ta ce, "Gashi nan in ji baba ta ce a kawo miki." Kallon kwanan abincin ta yi sai kuma ta kalli yarinyar ta sake sunkuyar da kanta. Girgiza kai Asabe ta yi ta juya ta fice daga gidan. Haka Imara ta ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan ba tare da kowa ba. Babu wani mai ɗauke mata kewa ko kuma ya yi hira da ita. Gaba ɗaya ta rame saboda damuwar da ta yi mata yawa. A haka har aka yi 40 ɗin mutuwar Granny. Tashi ta yi babu ruwa a gidan don famfon nasu ya daina yi. Hakan ya sa ta ɗauki bokiti don ta samu wanda za ta yi amfani da shi. Tafiya kawai take ba tare tana kallon gabanta ba. Tunani ya yi mata yawa. Ba ta bambance a gida take ko kuma a hanya. Duk irin hon ɗin da ake mata bata ji ba. Wani wawan birki ya ja don saura kaɗan ya kaɗe ta. Sai a sannan ne ta dawo cikin hankalinta. Ta kalli motar da ke gabanta. Kallonsa ɗaya na cikin motar ya yi cikin harshen Larabci ya ce, "Lafiya dai?" Kashe motar ya yi bai ce masa komai ba ya sauka daga motar. Ƙarasawa wajen ta yayi ta ɗan kalle shi a rikice ta ce, "I'm sorry dan Allah, ban gan ku ba ne." Shiru ta ji yayi, hakan ya sa ta sunkuyar da kanta. Fitowa ɗayan yayi yana kallon sa ya ce, "Wai Mahir, menene haka? Ka manta abubuwan da ke gaban mu ne?" Ko ta kansa Mahir bai bi ba, sai ma sake kallonta da yake yana murmushi. Cikin sanyin murya ya ce, "Sannin ki fa." Kallonsa ta yi ta ce, "Yauwa, ku yi haƙuri na ɓata muku lokaci," ta faɗa tana kallonsa. Murmushi yayi ya ce, "Babu komai yarinya, ina zaki je haka?" Kallon bokitin hannunta ta yi ta ce, "Ruwa zan ɗebo." Shiru yayi sai kuma ya ce, "Ɗebo ruwa kuma da kanki?" Jinjina masa kai ta yi dan maganar ta fara damunta. Murmushi yayi ya ce, "Anyway, ni sunana Mahir bin Fahad Al-Huwari. Mun zo aiki ne daga Qatar kuma na ji ina son ki. Idan babu damuwa zan aure ki." Da sauri Imara ta kalle shi sai kuma ta ɗauke kanta tana wasa da in yatsunta. Jin bata.
Ta ce komai ba yasa ya ce, "Kefa yaya sunanki? Ina ne gidanku? Baki yi kama da 'yar garin nan ba, ko dai kin zo hutu ne?" Dan murmushi ta yi ta ce, "A'a, a nan nake, gidanmu yana can baya, babu nisa." Numfasawa ya ce, "To mu je na ga gidan, ki bar ɗiban ruwan kin ji, za a kawo muku." "To" kawai ta ce da shi, sannan ta yi gaba yana binta a baya. Kallonsa Tarik ya yi, sai kuma ya girgiza kai ya biyo su. A ƙofar gidan ta tsaya ta ce, "Nan ne gidanmu, amma babu kowa a ciki sai ni kaɗai." Dan waro idanu ya ce, "Me yasa? Ko sun yi tafiya ne?" Gyaɗa masa kai ta yi saboda kukan da ya taho mata. Ta shige gidan ba tare ta sake cewa komai ba. Da idanu ya bi ta har ta shige gidan, sai kuma ya juyo ya kalli Tarik. Hararsa ya ce, "Ai sai ka shige mu tafi ko? Na san me yasa ka biyo ta ai. Ko ni na yi mamaki sosai, kamar Catalina fa." Dan haɗe rai yayi ya ce, "Ban san ana kiran sunanta, ka sani. Zan samu information ɗin yarinyar nan, da ita zan koma Qatar." Tun tsirewa da dariya Tarik yayi ya ce, "Idan kuma tana da wanda take so fa, har zaka tabbatar da cewa wai zaka tafi da ita?" Tsaki yayi bai ce masa komai ba. Ya hangi wani yaro na tahowa, da hannu yayi masa alamar da ya zo. Yaron ya zo yana kallon sa ya ce, "Akwai manya a gidan nan?" Ya nuna gidan Baba Hansatu. Yana masa kai yaron ya ce, "Eh akwai, gidan Baba Hansatu ne." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Yauwa yaro, ce ne ana sallama da ita kaji." Da gudu ya bar wajen ya shige gidan. Kallon Tarik yayi ya ɗaga masa gira. Dariya kawai yayi ya ci gaba da danne-dannen wayarsa. Ko da aka faɗa wa Baba Hansatu, fitowa ta yi tana wurga idanu ganin jajayen fata. Cikin rawar murya ta ce, "Sannu fa, Allah dai ya sa ba wani abun na yi ba." Murmushi Mahir yayi cikin harshen Hausa wanda ba za ka yi tunanin ya iya ba ya fara cewa, "Ko kaɗan baki yi laifi ba baba, kawai wasu tambayoyi ne nake son na yi miki idan babu damuwa." Jinjina kai ta yi ta ce, "To ina jin ka, Allah ya sa na sani." Jinjina yayi da jikin wata bishiya yana kallon ta ya ce, "Yarinyar da ke gidan nan wata fara ta ce min ita kaɗai ce a gidan. Ina son sanin gaskiyar al'amarin." Girgiza kai ta yi ta ce, "Imara kake nufi kenan? Allah sarki, ita da kakarta ne a gidan, to kakar ta mutu. Kai hasali ma ba wannan ce kakar tata ba, ƙawar kakarta ce. To an kashe iyayenta, sai kakar ta ɗauko ta daga birni, to ita ma aka biyo ta aka kashe ta, shine ta bawa wannan riƙo. Kuma yanzu ita ma Allah ya yi mata rasuwa. Ita kaɗai take rayuwa a gidan, ko ƙawa ba ta da ita. Ta kammala makarantar sakandare ma." Numfasawa ya ce, "Allah sarki, Allah ya ji kansu da rahama. Yanzu baba idan ina son aurenta wa zan samu kenan?" Zaro ido ta yi ta ce, "Aurenta za ka yi?" Gyaɗa mata kai yayi ta ce, "Da kuwa ka taimaka mata. Akwai mijina sai ya zamar mata waliyi, kai kuma ka kawo naka waliyin a ɗaura auren." Murmushi yayi ya ce, "Ai kuwa da na gode sosai. Insha Allahu zuwa anjima za mu dawo." Jinjina masa kai ta yi tana murmushi ta ce, "To Allah ya kai mu lafiya. An gode sosai." Kuɗin Najeriya Tarik ya zaro ya miƙa mata bandar biyu. A kiɗime ta karɓi kuɗin, jikinta na bari ta ce, "Kai kai kai yaro, an gode muku sosai kaji. Me yasa sai an jima za ku dawo a ɗaura auren? Ai kawai a yi yanzu. Malam yana ciki, yanzu kawai a ɗaura ku tafi da ita." Murmushi Tarik yayi ya ce, "To babu, mun gode, Allah ya ƙara girma. Kira shi ɗin." Komawa ta yi da sauri kamar za ta tashi sama. Da kallo Tarik ya bi ta sai kuma ya yi murmushi. "Malam, malam." "Na'am," ya furta yana fitowa daga ɗakin. Kallonsa ta yi ta ce, "Malam, abin arziki har gida, kalli kaga." Ta nuna masa kuɗin da ke hannunta. Ganinsa ta yi a gabanta ya yi saurin karɓar kuɗin yana juya su ya ce, "Hansatu, ina kika samu wannan maƙudan kuɗaɗen haka?" Dafe haɓa ta yi tana faɗin, "Kai dai bari malam, ai arziki ne ya saukar mana. Wannan yarinyar ta wajen Asiya ta zo mana da alkhairi. Aurenta za a yi, shine aka bani wannan. Mu je yanzu za a ɗaura auren kuma kai ne waliyinta." Naɗe hannun babbar rigar da ke jikinsa ya ce, "Allah mai iko, to mu je, kawo a ajiye wannan ɗin." Ya fita yana tafiya kamar zai faɗi. A nan ƙasan bishiya aka ɗaura auren Imara da Mahir akan sadaki naira miliyan 1. Tarik ne ya ce ya kamata a kira yarinyar nan don a bata sadakinta a hannunta. Girgiza kai malam ya ce, "A'a, ba sai an kira ta ba, kawai a bani ni zan ajiye mata." Murmushi Tarik ya ce, "Ai yana da kyau a sanar da ita sannan ta karɓi haƙƙinta da kanta." Ba dan ya so ba aka aika yaro yayi kiranta. Fitowa ta yi tana sanye da hijabi onion color. Hango su da ta yi yasa ta ɗan tsaya tana ware idanu. Da hannu baba ya mata alama da ta ƙaraso. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa wajen. Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, "Yauwa yar albarka, daman kiranki aka yi a nuna miki mijinki kuma a baki sadakinki." Cikin rawar murya ta ce, "Sadaki kuma baba? Sadakin wa? Mijin wa kuma?" Murmushi yayi ya ce, "Wannan bawan Allah ne ya aure ki yanzun nan. Arziki ya zo miki har gida Imara, yanzu ma da shi za ku tafi." Girgiza kanta ta shiga yi sai kuma ta tafi luwu ta faɗa a ƙasa somammiya. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta, ɗan firgice ta tashi zaune tana ƙarewa ɗakin kallo. Turo ƙofar ɗakin aka yi, ta yi saurin kallon wajen don ganin wanda zai shigo. Wata irin bugawa zuciyar Imara ta yi sanda ta yi ido biyu da shi. Ya ƙara so hannunsa riƙe da tire akan tebul ɗin da ke gefen gadon ya ajiye, sannan ya zauna kusa da ita yana kallonta. Sauran matsawa ta yi, murya na rawa ta ce, "A'a, lafiya? Ina ne nan? Dan Allah ka mayar da ni gidanmu." Murmushi Mahir yayi bai ce mata komai ba, ya zaro wayarsa yana dannawa a hankali. Kallonsa Imara ta yi sai kuma ta Sake kallon ɗakin. Ta yi saurin miƙewa tsaye tana kallonsa ta ce, "Ni ka mayar da ni gida, ban gane wannan abin ba." Wayarsa ya mayar aljihu ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce, "Ya kamata ki kwantar da hankalinki Imara, ki zauna ki ci abinci." Wani kallo ta yi masa ta ɗauke kanta ta jijjiga ƙafa. Murmushi yayi ya ce, "Shikenan, zauna ki ci abinci sai mu yi maganar." Kallonsa ta yi sai kuma ta kalli inda ya ajiye tire ɗin abincin. Yunwa take ji sosai, hakan ya sa ta nemi waje can gefe da shi ta zauna. Kallon ta Mahir yayi ya ɗauko tire ɗin ya ajiye mata a gabanta ya juya ya fice daga ɗakin. Da idanunta ta bi shi sai kuma ta gyara zamanta ta buɗe abincin. Irish potato ne aka soya shi da ƙwai, sai plantain da aka yi garnishing da ita. Tea ta haɗa sannan ta fara cin abincin. Sai ta cinye komai tas saboda yunwar da ke cinta. Ta yi gyatsa kamar jira yake ta gama ci ya shigo ɗakin. Wannan karin ya sauya kaya, t-shirt ce fara a jikinsa sai wandon jeans blue color. Kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kanta tana wasa da 'yan yatsunta kamar yadda ta saba. Ƙarasowa ya zauna gefenta, ƙamshin turarensa ya daki hancinta, ta yi saurin lumshe idanu. A ɗan firgice ta juyo, ganin yadda ya riƙe hannunta cikin nasa. Kallonsa ta yi ta ga murmushi yake, saurin janye hannunta ta yi tana turo baki ta ce, "Akan me zaka dinga riƙe ni?" Mahir sai da ya gama murmushinsa sannan ya ce, "Tashi mu je." Tana kallon wani waje daban ta ce, "Ina zaka kai ni? Gida?" Girgiza kansa yayi ya ce, "Idan mun je zaki gani." Taɓe baki ta ce, "To ni kan babu inda zan je." Ta faɗa tana tura baki. Murmushi yayi ya ce, "Idan ba za ki iya tafiya ba sai na ɗauke ki." Da sauri ta miƙe tsaye tana zara idanu ta ce, "Allah ya kiyaye." Da hannu yayi mata da tafi. Ta kalle shi sai kuma ta kalli hanyar kamar wacce kwai ya fashewa a ciki haka ta fara tafiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.